Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba don da Allah ya sa akwai ƙungiyar Izala Najeriya ba, ƙila ban ce dole ba, amma dai ga hasashe, da yanzu ƙasa ga babu wanda a Ahlus sunna wanda ke bauta ma Allah da koyawa annabi. Duk da an raba mu da manzon Allah kuma da ƙaryar son annabi. Ya ku matasa, wallahi ku lura, lokaci ne na sata imani, lokacin da ake kidnapping mummuna, amma ba kowane mai hankali ke gane wannan kidnapping ba, na mutane ake lura da shi. Amma an riga an yi ɓanna Najeriya sosai. Allah dai ya sa, Allah dai ya sa, Allah ya sa, wato me, wannan ƙungiya tana nan tsaye tana ta da'awa wanda Allah subhanahu wata'ala ya riga ya sani. A Sheikh Usman ibn Fodi rahimahullah subhanahu wata'ala, a littafin shi Bayanul Bid'i Shaytaniyya da kuma littafin shi Ihya'us Sunnatil Muhammadiyya, yake cewa can ƙarshe yana wasiyoyi: ilamukum bi anna jami'a fununil ilmi mawjudatun 'inda ulama. Ina son in sanar da ku cewa lalle dukkanin fannoni samammu ne wajen malamai, lakin al-mafqudu, sai dai abin da aka rasa, fi hadhihi al-azmina, cikin wayannan zamuna, huwa ilmu sunani, ilimin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, abin da ya shafi aqidata, abin da ya shafi mu'amalata da ibada da sauran abubuwa. Shehu Dan Fodiyo ya bayyana rahimahullah cewa babu wannan cikin wannan ƙasa. Yace idan kuka yi tsinkaya ga wani daga cikin malaman da ke kira ga irin wannan da'awa, ku yi ƙoƙari ku riƙe ga hannuwan shi. Kuma wannan daidai ne da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Irbad bin Sariya. Kuma wannan daidai ne da fadar Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce: ya ayyuhan nasu qad ja'akumur rasul.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله عليما حكيما.
Allah ya gafarta ma Malam Abubakar Gumi. Yace summa sarraha Allah ta'ala fi ma ya'ti, sannan Allah ya bayyana cikin abin da zai zo, shahadatahu lin nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na cewa shi za a yi koyi da shi, ba za a yi da Malam Abubakar Gumi ba, ba a koyi da Ibn Taymiyyah ba, a koyi da kowa sai annabi. Sai ko in ka san da abin da Ibn Taymiyyah yake a kai annabi ya faɗi, to shikenan ka bi. Amma yau da za ka samu Ibn Taymiyyah ya ce kaza, Sheikh Barhama ya ce kaza, na Barhama shi a daidai da na annabi, to na Barhama shi an na annabi, ba na Ibn Taymiyyah. Mu ba mu da matsala akan wannan, ba mu da ƙiyayya, ba mu da gaba. Ya ku musulman Najeriya, ya ku masu tuwon makoshi, ya ku masu faɗa ana zagin ku, ba mu da buƙata ga zagin ku, amma muna da buƙata ga Ubangijinmu. Ba mu da buƙata ga shekunanku, amma muna da buƙata ga annabinmu. Ba mu da buƙata ga littafanku, amma muna da buƙata ga alƙur'aninmu. Ba mu da buƙata ga ra'ayinku, muna da buƙata ga ƙur'aninmu. Wannan shine manufa. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'akumur rasulu, manzon nan da Annabi Isa ya ce zai zo, qad ja'akum, ya riga ya zo muku. Da me ya zo muku? Ya zo muku bil haqqi, da gaskiya. Fa aminu, ku yi imani, khairan lakum mimma antum fihi, shi yafi alkhairi bisa ga duk bid'o'in da kuke yanzu a kansu. Wayan takfuru, idan kuma kuka kafirce, ashe kin annabi, bijire ma sunna shi menene? Allah ya kare mu ga kafirci. Allah da ya faɗi ya ce wa in takfuru, in kuwa kuka kafirce, fala yadurruhu kufrukum, kafirta ku ba zai cuci Allah da komai ba. Fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Don ko ka ce sama ta Tijjani ce, ko ta Barha, ko ta Inyas kace, ko ta wa, ta Allah dai ce, sai in baka yadda da Alqur'ani. Ta Allah dai ce, sai in baka yadda da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Ta Allah dai ce, sai in baka yadda da abin da magabata suka faɗi ba. Fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Lalle abin da ke cikin samai da wanda ke cikin ƙasai na Allah ne, mulkan mallaka shi ne, wa khalqan halitta shi ne, wa abidan bayan shi ne. Ba wanda ya isa ya hita daga da'ira, daga cikin da'irori ya ce shi ba bawan Allah ba ne.
Ubangiji ta Allah ya sa mu gane. Babu shakka ya ku jama'a, wallahi, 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 ya zama wajibi gare mu mu gode ma Allah subhanahu wataala da ya taimake mu da samun malamai masu kira mu zuwa ga sunna. Shugaba Bala Lau, Allah ya kare mana rayuwarka. Malam Kabiru Gombe, Allah ya kare mana rayuwarka. Sauran shugabanninmu gaba ɗaya, ba wai na Najeriya kurun ba, wanda duka ƙauna Annabi, ba ƙauna kiɗi ba, ba ƙaunar ɗaura ulu a ɗaura kyalle a zagaye gari ba, mu ba Kiristoci ba ne, Annabi bai koyar da mu wannan ba. A'a, wanda duk ke ƙauna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bisa ga karanta wadda Annabi ya koyar, wallahi tallahi mu mun yi amanna, kuma muna addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Wanda duk zai kira mu ga mu bi wata ɗariƙa ko wani ra'ayi ko na wane ne, in dai ra'ayin nan ba an gina shi ga na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba ne, ya Allah ka isa muna gare shi, kuma Allah kada ka bashi sa'a. Ku ke cewa mun raba kai, babu rabon kai. Sannan akwai wata yaudara, za a zo a ce muku eh, da duk ƙasa ga haɗe ake, babu bambanci, sai da Izala ta zo. Na rantse da Allah, duk wanda ya ƙetare shekara 50 duniya ga, ko da ya tashi, in dai uba ne bai ɗariƙa, uba ne munkiri ne. Ku tambayi ga dattijon mu can, Malam Aliyu Gunda. Wallahi ƙasa gada wani wanda a ce ai munkiri ne. Mu ya munkiri kafiri suke ɗaukaka. Don haka ba 'yan Izala sun ka fara kafirta mutane. 'Yan Izala ba su kafirta kowa ba sai kafiri. Ba wanda aka kafirta sai kafiri. To nami wa ya kafirta ka? Wadda mu da kai Annabi muka damu da shi, muka ce wanda bai bi wanda ya ce ba shi adda matsala. In ko haɗin kai kuke nema, to mu ma walillahi alhamdu, ta'alau ila kalimatin
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Ubangiji ta Allah ya ce ya kul ka ce ya ahlal kitabi, ya ku mutanen littafi. To ba mutanen littafi ba, dan kada kai magana ai da Kiristoci ake. To kaifa a kiran ka zuwa ga ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Ba za a kira ka ba. Kowa na ko dan Izala kake, in ba sunna kake bi ba, ka shigo. Ta'alau ila kalimatin sawa'in. Ko da yake alhamdulillah, ba ka ma zama dan Izala ba ka da aqida. Da zaran ka ga mutum bai da aqida, kan ma kada ka ce ji dan Izala can, ba shi ba ne. Ya batta ita Izala. In mutum zai yi ta, to sai ka samu bai jin kiyayya ga siffan manzon Allah, bai jin kiyayya ga siffan Allah ko guda in Qur'ani ya faɗi ko hadisi ya faɗi. Wannan shine ka'ida zama ɗan Izala. Ka yadda da abin da Allah subhanahu wataala ce, mu haka muke. Huwa allazi anzala alayka
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
Ubangiji ta'ala ya ce huwa allazi anzala alayka alkitaba, shine wanda ya saukar da alqur'ani gare ka. Da ya ce alkitaba, wannan alqur'ani yake nufi, don Allah ke ciki ba ta jinsi bace, alkitaba nan qur'ani ake nufi. Haka malaman tafsiri suke ce, kuma haka luga ta tabbatar. Huwa allazi anzala alayka alkitaba, Ubangiji shine wanda ya saukar da alqur'ani gare ka. Wannan qur'anin da Allah ya saukar gare ka, minhu, daga cikin shi, ayatun, akwai ayoyi, muhkamatun, masu fassara ga fili ana ganewa, wa ukharu mutashabihat, akwai kuma masu wuyar fassara sai ga malamai. Ga wata fassara ce na ɗauka. Famal ladzina fi qulubihim, famal ladzina amanu, amma masu imani, famal ladzina fi qulubihim zaygun, amma wanda suka cikin zuciyarsu akwai karkata anin rushdi, an qaulillahi, an qauli rasulillah, me suke cewa?
Fayattabi'una ma tashabaha, sai su rinka bibiyar abin da wato yayi tashabuhin nan wanda ba su gane ba. Dan me suke haka? Maf'ulul li ajali, ya ce ibtigha al-fitna, dan ɗaya neman su kawo ma duniya matsala, wa ibtigha ta'wili, kuma don neman sai sun nemi fassara shi kuma ba su sani ba. Kai, abin da ake so, abin da magabata ke so, idan Allah subhanahu wataala ya ce yana da hannu, ko ya daidaitu ga al'arshi, ko yana da ƙafafu, ko yana da idanu, amanna bihi kullu min indi rabbina. Amma sai ka zo ka ce to yanzu Allah ya ce innal ladina yubayi'una Allah wa rasulahu kaza kaza kaza, yadullahi fawqa aydihim. Yanzu kai ka yadda yadullahi fawqa? Na yadda, na yadda, magana Allah ce. Kaifa wallahi in baka yadda ba kafiri kake. Ya mutane ke wasa da tauhidin Allah da ƙarhi da yaji. Ya ku yan uwana malamai, Allah ya saka muku da alkhairi. Karatun mu ya tsaya irin inda karatun sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a yake akai. Babu wanda za a yi Malam Kabiru Gombe ya wa'azi bai kira mutane ga tauhidi. Babu wanda za a yi yayi wa'azi bai soki bid'a ba. Babu wanda za a yi yayi wa'azi bai soki yan bid'a ba. Batun harakar jima'i, yaya za a jima'i, ko rago ya san da ake jima'i. Ku bar wannan gehe. Abinda ba sani ba shine Allah. Ya ku jama'a, ko da aka fara Izala komai akwai, akwai teloli, akwai angaye, akwai wani iri, kowa ya aure na sunna. In an tashi a karantar da mutane abin da Ubangiji yake ciki, mutane su san Allah, su san annabin Allah. Ya ishe ka misali, ga ayoyi. Me Allah subhanahu wataala ya ce farkon kira kwata-kwata wanda Allah ya cikin Alkur'ani, farkon kira an taso tun daga Bakara, ɗauko wace aya Allah ya fara kiran mutane gaba ɗaya, kuma da me ya kira su? Me ya
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Tsayanan, tsayanan. Ubangiji ta Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Allah ya gafarta wa mala, ya ce annida'u fil asli talabu iqbalil munada. Asali da an ce ya ku jama'a, ana son ku wai gode ku ce na'am. Malam ya ce wal muradu bihi huna, amma abin da ake nufi da shi na at-tanbihu, fadakarwa, ana son ku natsu. Ubangiji ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, wahidu rabbakum bil ibada, ku kaɗaita Ubangijinku shi kaɗai wajen bauta. Wallahi in ka bauta ma Malam Abubakar Gumi ko Ɗan Fodiyo ko Ibnu Taymiyya ko Ibnu Qayyim ko Albani ko Ibn Baz ko annabi ka bauta ma, mushriki kake. Ba a bauta kowa sai Allah. Kuma ba wanda za mu ji kunyar shi, mu ji tsoron shi ga faɗin haka. In dai baka ji kunyar cin mutuncin Qur'ani ba, baka ji kunyar cin mutuncin addinin Allah ba, ba za mu ji kunya kama ɓoye aƙidan mu wadda Allah ya ambata ƙarara cikin Alƙur'ani. Kuma ya ishe ka dalili, ya kamata ka gane. Yau mun samu irin su Ɗan Gungu da mabiyansu su Masussuka. Ana na ana ta ganin kamar wai sun kwari yan Izala. Ba su kwari kowa ba, yan ɗariƙa sun ka kwata. Babu ɗan Izala ko guda da ya bi Masussuka. Wallahi na rantse da Allah, duk wanda ka gani tare da Masussuka ba ɗan Izala ba, babu shi. Me ake shawa ga arna? Shan giya ko ɓata sallah? Menene shubuha ce? Eh, lalle suna iya halakar da wasu, amma ba mai imani ba. Wallahi ba su iya ba, ba za su samu wannan dama ba. Ubudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, bit tauhidi wa ghairihi, alladhi khalaqakum wa lam takunu shay'an, wanda ya halice ku tun ba ku zama komi ba. Walladina min qablikum, aka ce wa khalaqa alladina min qablikum, kuma shi ya halice al'ummar da suka zo kafin ku. Ku bauta ma Ubangiji la'allakum, lallai ku ɗin nan in kun bauta ma Ubangiji, tuflihun, La'alla, malam ya ce fil asli littaraji wa fi kalamihi ta'ala littahqiq. Sai dai wasu malamai sun ce eh, haka ne, sai dai akwai wasu wurare. Shi yasa wasu ke cewa la'allakum, ko cewa ku, nan ba ko cewa ku ba ne. La'allakum, lallai ku ɗin nan kun bauta ma Ubangiji, tattakuna anfusakum min azabillahi yawmal qiyama, za ku kare kanku daga azabar Ubangiji yawmal qiyama, ranar alqiyama. Allah ka ba mu iko mai wannan. La'alla harfu nasbin wa tarajjin wa tawaqqu'in wa ishfaqin wa tamannin fi ba'd al-ahayin wa tashbihin fi ba'd al-ahayin wa tahqiqin fi ghalib ma ja'a fi kitabillahi subhanahu wa ta'ala. Nasikhun mushabbahun bil fi'l مبني على الفتحة الظاهرة على آخره، لا محل له من الإعراب، ينصب الاسم ويرفع الخبر ولا يؤول بالمصدر لصدارته وأوليته. والكاف ضمير متحرك متصل بارز مبني على الضمة في محل نصب منصوب المحل بالحرف لعل، والميم علامة الجماعة مبنية على السكون لا محل لها من الإعراب لأنها حرف. لعلكم تتقون فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ثبوت النون نيابة عن الضمة لأنه من الأفعال الخمسة أو لاتصاله بواو الجماعة، وحرف العلة محذوف خوفا من التقاء الساكنين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.